Da fatan waye gari lafiya jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. A ƙasar Mali dai, 'yan tawaye tare da haɗin gwiwar ƙungiyar da ke da'awar jihadi kenan sun kai hare-hare a wasu birane, inda yanzu haka suke sanar da kama garin Anefis. Za ku ji kuma cewa gwamnatin ƙasar Togo ta bayyana adadin waɗanda suka mutu biyo bayan ambaliya da ta afka wasu biranen ƙasar, haɗa babban birnin ƙasar wato Lome, yayin da Afirka ta Kudu ta yi watsi da duk wani batun biyan diya ga 'yan Najeriya da suka bar kaddarorinsu bayan an kwashe su daga wannan ƙasa. Ga kuma labaran yadda muka same su, musoma da wannan labari da ƙasar Mali, inda haɗin gwiwar ƙungiyoyi masu da'awar jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida da 'yan tawayen arewacin ƙasar da aka sani da Azawad sun kai wasu jerin hare-hare a jiya Asabar a wurare shidda da ke arewa, tsakiya da kuma kudancin ƙasar. A wasu bidiyo da ke yawo yanar gizo, ana iya ganin mayaƙan ɗauke da manyan bindigogi da ke murnar ƙwace garin Anefis, wanda hakan bai kuma hana gwamnatin Bamako dagewa cewa yankunan na ƙarƙashin ikonta ba. Babban rikicin ya faru ne a garin Anefis da ke arewacin Mali. Bayan sa'o'i 2 ana gwabza fada, mayaƙan sun mamaye wannan wuri mai mahimmanci, inda suka kama sojoji da dama na ƙasar ta Mali. A Najeriya, wasu 'yan bindiga a ranar Juma'a da ta gabata sun toshe hanyar Bakori zuwa Guga a jihar Katsina, suka kuma sace matafiya akalla tara da suka dawo daga kasuwa ta mako-mako. Sanarwar da ɗaya daga cikin shugabannin yankunan ya tsegunta majiyar tsaro ya karasa da cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na yamma a Dawan Laila da ke yankin da kuma ke hada al'ummomin Bakori da Guga, inda 'yan bindigar suka tara motar da ke ɗauke da fasinjoji daga kasuwar ta Bakori. Da dama daga cikin 'yan Najeriya ne ke gudu zuwa ƙasashe makwabta biyo bayan rikici da ke ƙara ta'azzara da kuma rashin abin kai baka. Alkaluma na da nuni ta yadda ake ci gaba da samun da dama da ke gudu zuwa makwabciyar ƙasar, wato Jamhuriyar Benin. A cewar Hukumar Abinci ta Duniya, 'yan Najeriya sama da 1,000 ne suka samu taimako a Jamhuriyar ta Benin a watan da ya gabata. A halin yanzu bukatun na ci gaba da karuwa. A cikin shekara ɗaya, ƙarin mutane 700,000 sun samu kansu a layin waɗanda suka fuskanci matsalar ƙarancin abinci a arewa maso gabacin ƙasar, wanda ya kawo jimillar waɗanda abin ya shafa sama da miliyan 6, yayin da aka rage tallafin abinci saboda rashin kuɗi, kamar yadda Hukumar Abinci ta Duniya, wadda ta gano jihohi tara arewacin Najeriya a matsayin mafiya mawuyacin hali.
RFI.
Mutane biyar ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa, kamar yadda aka ji da farko, a ƙasar Togo, kama daga ranakun 28 zuwa 29 ga watan Yuni, kamar yadda hukumi suka sanar a jiya Asabar. A ƙarshen watan Yuni, ƙasashe da dama ne daga cikin daga da ke yankin mashigin Gine suka fuskanci ruwan sama mai ƙarfi, wanda ya haifar da ambaliyar ruwa mai tsanani a ƙasar Togo da kuma Cote d'Ivoire, Ghana da Najeriya. Zuwa yanzu dai adadin waɗanda suka mutu na wucin gadi ya kai mutane biyar. An samu asarar kayayyaki masu yawa da kuma wanda lamarin ya haifar da cikas a ɓangaren zirga-zirgar ababen hawa, in ji gwamnatin ƙasar ta Togo a cikin wata sanarwa da aka karanta a talabijin ɗin gwamnati. A tsakiyar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ana ci gaba da bincike bayan wani jirgin mai ɗauke da fasinjoji ya kife a mahaɗar kogunan Kasai da Sankuru a yankin Ilebo. Adadin waɗanda suka mutu na wucin gadi da hukumi suka fitar a ranar Juma'a ya kai aƙalla 20, tare da waɗanda suka tsira mutane 80. Ana ci gaba da nemo wasu, inda mutane 100 yanzu haka babu ɗuriyarsu. Ana ci gaba da bincike da sa ran ko za a samun wasu da rai bayan wannan haɗari, kamar yadda ake zato, a cewar ɗaya daga cikin jami'an ƙungiyar Red Cross da ke yankin. Afirka ta Kudu ta yi watsi da duk wani batun biyan diya ga 'yan Najeriya da suka bar kaddarorinsu bayan an kwashe su daga ƙasar. Ƙasar ta dage cewa kaddarori da aka samu ba bisa ka'ida ba ko kuma aka same su a matsugunin da ba na yau da na kullum ba, ba su cancanci a biya ko kwandala ba. Ministan fadar shugaban ƙasa ta Afirka ta Kudu, Khumbudzo Ntshavheni, ta sake nanata wannan matsayi, wanda ta yi watsi da shawarwarin cewa Pretoria za ta iya biyan 'yan Najeriya diya. Shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya sanar da shirinsa na samar da jam'iyya da zai ci gaba da jagorantar ƙasar a ƙarƙashin ta. Sanarwar tasa na zuwa ne bayan wani taro da ya gudana a da magadiyan gari sama 300 a fadar shugaban ƙasar a jiya Asabar. Wannan sanarwa na sake jaddada cewa duk wata alaƙa ta siyasa tsakanin Usman Sonko ta kawo ƙarshe, duk wa irin rawar da ya taka wajen kawo Basiru Diomaye Faye kan karagar mulki.
A ƙasar Iran an fara zana'izar marigayi jagoran juyin jihali na ƙasar Ali Khamenei a jiya Asabar a Tehran, inda dubban mutane suka yi tururuwa zuwa wurin zana'izar. A yau Lahadi za a gudanar da addu'o'i a babban masallacin Tehran inda aka aje gawar tsohon shugaban ƙasar. Masu shirya zana'izar ta kwanaki 6 ba su fayyace ko manyan malaman addinai ko 'yan uwan Ayatollah ne za su jagoranci addu'ar ba. Dan saƙon magajinsa, wanda shine Ayatollah Mujtaba Khamenei, har yanzu bai bayyana a bainar jama'a ba tun bayan hare-haren bamabamai na Isra'ila da Amurka da suka kai, wanda kuma ya sandiyar mutuwar mahaifinsa a ranar farko ta yaƙin, wato ranar 28 ga watan Fabrairu. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi magana da ta wayar tarfo a jiya Asabar takwaransa na Amurka Donald Trump a lokacin bikin cika shekaru 250.